Na ga wani, zan iya kiran sunansa, Nura Khalid. Ban taɓa gane cewa bai da basira ba sai kwanan nan. Duk abin da yake yi da na ɗauka wani abu ne. Wai ya je yana hira da wani gidan talabishin, ya ce wai Sheikh Sani Yahaya abin da yake genocide ne. But do you know what is genocide? Do you know what is genocide? Nura, are you in your sense? What I only know, in aka ce abu genocide, is just a deliberate and systematic attempt to destroy a nation or an ethnic group or a religious group. That's what is called genocide. Shin maganar da malam ya faɗa, destroying ɗin wa ya yi da ya ce shi ra'ayinsa Muslim Muslim? Kafin Sheikh ya ce ra'ayinsa Muslim Muslim, a zaɓen 2023 tsohon sakataren gwamnati wa ya fara sukan wannan abun kuma ya ce a gwada a gani? Su ma za su nuna ƙarfin addininsu da imaninsu. Babachir Lawal ya faɗa ko bai faɗa ba? Wanda har yake cewa mai Tinubu ya fi ni da shi, ni na fi shi ilimi. Ya fito ya ce za su nuna ƙarfin addininsu. Wannan bai zama genocide ba? Sai faɗin malam cewa zaɓi musulmi ɗan uwansa shi ne ra'ayinsa. Yanzu Nura Khalid, ko da yake wataƙila lokacin da yake faɗan ba a cikin hankalinsa yake ba. Na biyu, inda Nura Khalid ya san true definition of genocide, da ya hango genocide da aka yi a baya 2011, sallar Idi, ba ranar ba fada ake ba, ba tashin hankali. Kuma a ina aka je sallar Idi? A filin ƙungiyar Izala da ta mallaka sama da shekara 20 a wancan lokaci, ba a yanzu ba. Sakatariya ɗinmu na Izala a nan yake tun Sheikh Ismail Idris yana raye. Mataimakin Sheikh Ismail Idris na ɗaya, marigayi Sheikh Usman Muhammad, Allah ya gafarta musu, shi yake ba da limanci a wajen since we were very very young. A nan unguwar Rukuba. A nan muke, a nan Rukubar, a nan muke zuwa muke tarurrukanmu na Izala da gininmu da muka yi. Filin kuma saya muka yi, kuma mallaka muka yi. A nan muke zuwa muke sallar Idi. Ranar sallar Idi 2011 a cikin watan August, wata sallar Ramadana, Sheikh Muhammad Sani Yahaya ya je wajen zai yi wa'azi. Bayan sun je, sai aka zo aka sa gate, aka hana sauran mutane zuwa. Limamin ma da yake ba da sallah bai je ba. Kuma kun san, Allah ya ji kansa, Malam Sa'idu, kuma kun san dai yadda muke zuwa sallar Idi, hatta kananun yara aka je da su. Haka ne ko ba haka ba? Aka je ana sallah kawai sai aka sa gate aka rufe. A sai a lokacin aka shirya genocide, watakila da hannun su Nura Khalid a ciki, dan haka ba san genocide ba. Sai gashi an zo daga ta ko ina, babu mota guda ɗaya da aka fita da ita a wannan wuri, duka an ƙone. To duk wanda yake da hannu a ciki, Allah ya tsine masa. An yi wannan a Najeriya ko ba a yi ba? Gwamnatin tarayya na wannan lokaci ta ce wani abu? Ina human rights? Ko da yake kun san sakataren human rights a Najeriya Ibo ne, Inyamuri ne. Saboda haka human right ɗin nan ba human right ba ne, Christian right ne. Ba addini suke tsarewa ba. Sannan kuma mutanen da suka je suka yi maulidi na Sheikh Dahiru Bauchi daga Ondo State suke fa. Daga ina? Ondo State suke. Sun yi maulidi, suna hanyar dawowa. An tsare su a Jos, an kashe su ko ba a yi ba? Wannan shine genocide ko maganar malam? So kun ga inda Nura Khalid yayi wata kalma ta Allah wadai akan wannan, da shi da ire-irensa. Sannan kuma mutane sun tashi daga Zaria za su tafi aure a jihar Plateau, da suka je wani yanki, area Mangu, duk waɗanda suke cikin motar nan maza da mata, wa ya dawo da rai? Nura Khalid, baka san genocide ba ne? Ka ce Allah wadai a wannan? Shi kalmar kafiri, babu wani addinin da ba shi da shi ai. It's only that this one came in Arabic language. Kirista idan ya ce maka in kai ba mai bi ba ne, to it means that kai kafiri ne a wajensa. Kai ba mai bi ba ne, saboda haka ba za ka samu mulkin sama ba, to ma'ana kai kafiri ne. That's the meaning of mai bi a wajensu. Mu kuma da yake Quran, the version is from Arabic, sai aka kawo kalman kafir. Shikenan daga an faɗa an zage ku? To wanda yake ganin aka faɗi kalman kafiri an yi zagi, to yana da aiki.
Sai ya ce wa Allah a sake sauke Qur'ani wanda za a fitar da kalmar kafiri a ciki. Shikenan, in ya isa ya faɗa wa Allah ya faɗa. In ko ba za a iya hanawa ba, kuma ba za a iya hana karanta Alkur'ani ba, kuma ba za a iya canzawa ba, to a yi haƙuri da yadda muke faɗa, kuma ba za mu daina faɗa ba. Duk wanda ba musulmi ba, mu dai a irin ilimin addinin Musulunci da aka karantar da mu, wanda ba musulmi ba sunansa kafiri ne. Yawwa, wani ya ce maka ai Yahudawa, wani ma na ga ya ce wai Sheikh Jingir wai jahilci ne yasa yake cewa waɗanda ba musulmi wai kafirai. Allah madaukakin sarki ya ce lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi.
قد كفر الذين قالوا.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
قل يا أيها الكافرون.
To don haka kalman kafiri ba Sheikh Jingir ya kawo ba. Masu ƙoƙarin yin kwaskwari ma sai ku san wa kuke so ku yi wa gyara. In kuna da sauran rabo a musulunci, ku yi saurin tuba. Kuma mun ka faɗi kalmar kafiri ba zagi ba ne, abinda muke nufi wanda ba musulmi ba. Kuma in kuka ce kalmar mai bi, mu ba mu ɗauke shi zagi ba, abinda kuke nufi wanda ba Kirista ba. Try and find your own word da za ku riƙa kiran mu da shi, and we cannot stop it. Kuma it's not an abuse, it's not an insult.